Wani fasto a ƙasar Amurka ya damfari mabiyansa ta hanyar siyan musu da jabun kuɗin crypto har na dala Amurka miliyan 1.300, inda ya zuba kuɗin cikin account ɗinsa, sannan ya ware wasu daga cikin kuɗin wajen gyaran gidansa. Da ake tuhumarsa ya nace cewa shi baya yin abin da ubangijin shi bai sa shi ba. Wato ubangijinsa ne ya ce damfari mabiyansa sannan ya amfani da kuɗin wajen gyaran gidansa. Wani abu sai malam Bature. Sunan wannan fasto dai Eli Regalado, sunan matarsa kuma Kathleen. A halin yanzu suna fuskantar shari'a bisa zargin su da damfarar mabiyansu ta hanyar siyan musu da wani jabun kuɗin crypto da ake kira da Index Coin. Wannan lamari ya faru ne a birnin Colorado da ke ƙasar Amurka. A cewar karar da aka shigar a ofishin babban mai shari'a na birnin Colorado, masu bincike sun gano cewa mutane 300 ne suka dilmiyar da zunzurutun kuɗi har dala Amurka miliyan 3.200 cikin wannan damfara ta fasto. Da matar faston ta yi kirarin cewa ai ubangijin suna goyon bayan hakan. Waɗannan ma'aurata dai ya kasance suna gudanar da wata coci ta online, wato coci ta yanar gizo, kuma ba su da wani ilimi akan kuɗin yanar gizo, wato cryptocurrency. Wani mutum ya musu bayani akan kuɗin, su kuma suka je suka sa mabiyansa suka kwasa. Daga cikin kuɗin an ba su kasansu dala Amurka miliyan 1.300 kamar yadda na gaya muku. Rabin wannan kuɗi sun yi amfani da shi wajen gyaran gidansu, sauran kuma sun kashe kwarkwata. Sun sai kaya masu tsada haɗi da agoguna da kayan alatu kala-kala, haɗi da sabuwar zungureriyar mota ƙirar Range Rover da yawon buɗe ido masu tsadar gaske. Kuma duk sun yi hakan ne bisa umarni daga sama. Wannan dai ba shi ba ne karan farko da fastocin ƙasar Amurka ke yin ƙarya wa mabiyansa wajen amfani da kuɗinsu kuma su ce Ubangiji ne ya sa su. Akwai wani fasto ma a kwanakin baya da aka ce ya sai zungureren jirgin sama, wato private jet, da kuɗin 'yan cocin, inda ya ce ubangijinsa ne ya sa shi hakan. Me yasa Turawa suke da sauƙi wajen damfara? To Allah ya kyauta. Masu kallo na, kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin ba mu gudunmawa, kuma ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Swap domin samun ingantaccen data ko mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.